Gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba. Wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba.
Mama, ya na ga kin kira ni da lambar da ban sani ba? Mama, me ke faruwa? Kina ina?
Dan Allah baka taimaka, ina da wani daji ne.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, garin yaya? Su waye suka kama ki? Su waye suka kama ki, garin yaya?
Kai kai, kawo nan.
Hello, salamu alaikum, barka da Allah, da wa nake magana?
Tana hannunmu. Sai ka tambaya ko tana ina, tana hannunmu.
Bawan Allah, ka dan tsaya ka saurare ni da Allah, ya tace wannan.
Eh.
Ka ji ko?
Eh.
Me kuke buƙata?
Kai da gani ka san ai ba lambar gida ba shi.
To tsaya mana mai magana da Allah, dan tsaya mai magana, ka gaya mun nawa kuke buƙata, kuma gaya mun annan kuke, kuma gaya mun lokacin da kake so a kama kuɗin. Kar ka damu, kar ku taɓa ta dan Allah, kar ku yi mata komai, zan kawo muku kuɗin.
Eh, sai ka kawo kuɗin fansa naira miliyan.
Gara in kashe ta za ku yi da in kashe ta dan ba ku naira ɗaya ba zan ba ku ba. Gara in kashe ta za ku kashe ta in san ba rabona ba ce. Wanda ma yake ba da kuɗi ai mahaukaci ne. Shi yasa kuke yin abin da kuka dama. Ba za mu ba ku kuɗin ba. Amma zan kama ku a hannu. Kuma za ku gane kuran ku.
Ah, Barde.
Ina jin ka, Amadu Bako.
Na ga tun da na zo garin nan ban samu dama mun dan samu mun zauna ba. Eh, shine ce yau da ya kamata mu dan ware mu dan zauna mu dan yi hira.
Gaskiya ne.
Wato dama ni abin da nake ta ji a garin nan, wai lokacin da barayi suka zo suka kore muku shanunku da dabbobinku, wai da kana nan da babu wanda ya isa ya ma matsayin da shanun suke. To amma me yasa kowa yake faɗa haka?
Gaskiya kam. Gaskiya in dai da ashe ina cikin wannan ruga aka she wani bil adama mutum ko aljani, in dai mutum na numfashi, in dai ina raye ashe ya zo garin nan ya tafi da dabbobi, yo a radun Allah sai dai bashin rana.
So yanzu kana ji na, Barde? Yanzu kana ganin idan har na ce a misali a ce da ni da kai zan taya ku nemo waɗanda suka sace muku dabbobi, za ku iya bani haɗin kai ni ma?
Kai, ya za ka saka kai cikin bala'i? Kai haka. A radun Allah gwara ka ƙyale mu mu sha gwagwarmaya da su. Kai zaman ka ka gama abun da kake ka koma shan burni gidanka lafiya lau.
To in na sa kaina cikin hatsari ba ina tare da kai ba?
Su zo da gwani, ku kau da gwani.
Gaskiya ne.
Za ka koya min, za ka gaya min abubuwa. Ka gane?
A radun Allah ni a tsabibi ne. Tunda ka gani da kake gani na. A radun Allah kai ni fa ko kawai sai dai Allah.
Haka ne.
Na fi rayuwa ta cikin jaji. To kai yanzu misali kana shan dauri?
Eh, dauri kamar ya?
Magunguna na dauri irin na sassaƙe sassaƙe haka na bishiyoyi.
Ok, na gargajiya na itace.
Yawwa.
Ok, na gane, ba matsala.
Kai misali Ahmad Bako, yowa i baka labari na.
Ah, to kuma kai ba ka san kanwar ka Bintuman ita ta gaya min komai da komai waye kai.
Gaskiya ne. A radun Allah ba ni da kamar Bintu. Bintu ba ta da kwashen-kwashe a guri na aradu. Ai ni da mutum ya taɓa Bintu a cikin wannan karkara, a radun Allah gware taɓa arɗo. Kamin kai a radun Allah ba min fa mi hulata kowa a radun Allah.
Allah.
A radu ba.
So yanzu kamata yayi mu dan je in dan samu fura da nono.
Yau. Kai ma kana amfani da furar. A to abu da zai kawai mu ƙara
Su zo da gwani, ku kau da gwanin, ku ɗauki gwaninku. Ga uban tafiya, gyaɗa a miya, mijin kula barka. Ga uban tafiya, gyaɗa a miya, mijin kula barde.
Aisha, gaskiya abin da kika yi baki kyauta ba.
Ban gane ban kyauta ba.
Kin san a wani hali mutumin yake? Kin san wani irin baƙin ciki yake shaƙa a zuciyarsa?
Na sani.
Kin tafi kin bar shi shiru ba wani labari saboda Allah.
Zai dai shiga damuwa amma dai ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba? To gaskiya baki kyauta ba. Kuma sannan ya muka yi da ke? Kin san mun yi da ke akan cewar za ki kwana 3 a gidanmu. Ko? Kwana 3 muka yi da ke. Kuma yau gashi kwanan ki 4, kin ƙara kwana 1 kwana 4 baki tafi ba. Kuma gaskiya Goggo ta fara magana. Ta ce kwana 3 aka yi kuma yanzu kin ƙara kwana 1 kwana 4. Don haka abin da nake so da ke, don Allah ki haƙuri ni dai ki koma gida. Sannan daɗin daɗawa, don Allah, don Annabi kar ki faɗa wa kowa cewa ni na baki masauki. Domin in kika sake kika faɗa fa akwai matsala.
Ai ni ba haka nake ba, ba zan taɓa saka shirri da alkhairi ba.
Yawwa, ko ke fa?
Kar ka damu, insha Allahu ba za a ji wannan maganan ba.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu koma gida domin Goggo za ta iya neman ki. Ko ba haka ba ne?
Na gode sosai.
To sai ki tashi mu je, kin ga in ta kama ma da kanan sai ki wuce ko?
A radun Allah ruwan nan akwai sanyi.
Ruwan randan Goggo ce shi yasa.
To in dai haka ne gaskiya Goggo tana shan ruwa mai daɗi. To inda haka ne dusan da na tashi buƙatar ruwa kawai sai a kawo ruwan da goggo.
Ba damuwa, ai kai na musamman ne a wajena.
Gaskiya ne, na gode. Yawwa Kulu. Kin san abun da isa na zo gurinki yanzu? Gaskiya na ga tunda Allah ya sa kin ga yanzu kina gida ko? To kuma matsalar da take faruwa ina tsoron ki gaskiya. Dangane da tunda Allah ya sa kin ga kin fito, to kina da maso manema da yawa tun kina budurwa.
Haka ne.
To kar na je kuma muna cikin tafiyar sabgoginmu ashe na rasa ki. Kin san ina son ki Kulu.
Kai da kake jarumi a garin nan kuma kana tsoron namiji? Ai bai yi ba. In dai ta kuɗi ne akwai, in dai ta shaɗi ne ƙarfi akwai. Me kake tsoro kuma barde na?
To ba komai. Kai wani ɗan wanki shi?
Eh.
Wai Shamsiya ce?
Shamsiya ce wallahi.
Ta ce Uwa ya kurɗiɗi yarinyar nan wai me take shi aka shikin kowa ki ake bata. Allah wallahi ke tsiya.
Sai ci kamar me?
Wallahi tallahi kina ji? Abun da ya kamata mu yi shine zan je sai samu warɗo. Sai a yi magana in ya so sai ya zo.
Eh, ya kamata gaskiya don kar abin ya sake ɗaukan jinkiri kuma. Eh, ya kamata a yi ƙoƙari.
Ba komi. Ni zan ƙara.
To na gode.
Wayo Allah.
Ga uban tafiya gyaɗa a miya mijin Kulbarde.
Dala, ko kaga Aisha da Allah?
Wace wata Aisha? Kawai ina tafiya baka san me yake damuna baka wani tsayar da Aisha ne.
Ya haƙuri, ai na ta da ka gani zaka gane ni, mu ne wanda muka zo sabis garin nan, muka dan zo aikin NYSC an.
To sai aka yaya kuma?
So na ta ka fahimce ni.
Da Allah kaga dakata. Kawai ina tafiya ina cikin abu na ka zo ka wani tsayar da ni. Na ta wani abu wannan.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again. Dear customer, the M
A gidan Fulani, mu Fulani ne ba murɗiya. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, ye gidan Fulani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ah, barka dai.
Ya gida?
Lafiya, lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Akwai wata sunanta Aisha.
Aisha.
Eh, ka san da yake mu ne muka zo aikin bautar ƙasa?
Okay.
Wancan garin.
NYSC go?
Eh wallahi, to shine muka yi tun dai ina ta neman ta da na rasa ina take.
Gaskiya dai Aisha da kake magana ban san ta ba.
Tana nan za ka ganta da jiki, tana yawan sanye da rigar.
Gaskiya ban san ta ba.
Ba damuwa. A gode.
Ƙarya ne wallahi, da sake, da sake, da sake.
Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa.
Wace ce ke?
Taimako nake nema.
Anya can ba shi nake hangowa ba.
Malam ya mutu.
Shikenan.
Makirci. Masu iya magana na cewa kuda wajen kwaɗayi rai ba a bakin komai yake ba. Allura da ta tono garma tabbas ita za ta ƙare wajen ƙididdigar irin ran da ta tono a ƙarƙashin ƙasa. Kazalika ana barin halaka ne dan kunya. Makirci.
To baba, na ce maganan wannan layi da kace za ka bani.
Haba dan Allah, alabar girma. Kuma kake ba mu wahala haka, kai ka san akwai sirrin a cikin wata akwatu.
Ku yi haƙuri, zan faɗa. Na ma gidan su Ahmad.
Lalle duk inda yake a faɗin garin nan, in ba haka.
Yaron nan ko wallahi mun biyo shi. Saura iris.
Kun tabbatar yana cikin dajin?
Da dukkan alamu aikin ɗan kunama ne da kake bani labarinsa.
Lungu da saƙo, tociloli duk sun bi sun haske mu.
Sun tila masa ƙasa a ido, sun dabaibaye shi, sun make shi da makirci kaf rayuwarsa. A inda gizo yake sakar, sai da inda suka zuba komar, tabbas maimakon su kamo kifi sai suka kamo yan yawa da kuma yando. Makirci. Makirci.
Ko ka san wani irin evidence ne a hannunta da har ma mace wai za ta gagare kuma kamawa mace mace?
To ni kuma na yi maka alƙawari, ko ƙarƙashin ƙasa ta shiga sai na ɗauko ta na kawo ta har ƙarƙashin ƙasan ƙafarka.
Ko za ka kashe ni, ba zan taɓa gaya maka.
Tabbas maimakon su kamo kifi sai suka kamo yan yawa da kuma yando. Makirci. Kamfanin M Ajasu Movie suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Makirci. Samar da labari M Ajasu, mashiryin shirin M Ajasu, mataimakin mai bada umarni Sarki Hassan, wanda ya samar da murya GR Kabuga, wanda ya bada umarni kuma Isa Big Show. Makirci. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna M Ajasu TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zuwar muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare. Makirci. Yandu shi ke fidda ɗansa.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓoye ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da